Lallai akwai wuta da take ruruwa a wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa. Wutar da ke ruruwa shine wani rikici na da gangan na rainin wayo da aka tattaro shi daga wasu ƙasashe aka shigo da shi. Rikicin shine rikicin da ake son kullawa, ko har an yi nisa da kulla shi, shine rikicin da ake son a rura, shine na Bafulatani da Bahaushe. Ina jin duk wanda yake hawa social media, kai da wanda ma baya hawa social media, inda yana bibiyar labarurruka, wato zai ji irin rashin mutunci da wulakanci da waɗansu suke ƙoƙarin kullawa daga kowane ɓangare. Domin ba za mu ce ɓangaren waɗansu lalatattu da ke kiran kansu Hausawa kaɗai ba, har da ɓangaren waɗansu lalatattu da ke kiran kansu Fulani. Duka sun rantse sun karɓo kwangila daga ƙasashen da ba su son ci gaban Najeriya, wanda ta bayyana a fili, kowa ya sani. Kwanan nan dab, ko in ce dab da hawa mulkin shugaban ƙasar Amerika na yanzu, aka sa lokacin da ya ce ya janye duk wani tallafi da yake ba wa ƙasashen Afirka, akwai wani ɗan majalisa, don ƙoƙarin ƙarfafa maganar mai gidansa shugaban ƙasar Amerika, duk da shi ma tantagariyar ɗan iska ne, ba wai mutumin kirki ba ne shi kansa shugaban ƙasar. Saboda haka shi wannan ɗan majalisan abin da yake cewa shine, ya ce dama kuɗin ana tura su ne ba Amerika suke wa amfani ba, waɗannan ƙungiyoyin agajin da ake turowa, turu waɗannan ƙungiyoyin ana cire wani kuɗi a taimaki ƙungiyoyin 'yan ta'adda irin su Boko Haram, irin su ISIS, duka a ƙarƙashin wannan kuɗin. Kaga wannan lissafin ya nuna ashe ta'addancin da ake ciki a Najeriya, a irin ƙasashe irin su Nijar, irin su Kamaru da Chadi, da duka ƙasashen da ta'addanci ya kanta da katutu, ashe akwai hannun Amerika. Bayan hannun Amerika, tun da kaga Amerika ta leko, to tabbas akwai hannun Faransa, akwai na Ingila, akwai na sauran ƙasashen da suke biye musu baya irin su Germany, waɗanda ba su son zaman lafiyan ƙasashenmu na Afirka, domin sai in mun tada rikici ne za su samu cikakkiyar damar yin satar gwalagwalai da lu'ulu'u da muke da su ƙarƙashin ƙasa. Amma in muna nan ras ƙiri da muzu, to ba komai za su iya ɗauka ba. Wannan shine abin da suke ganin zai ba su dama in sun haɗa rikici, abubuwa sun wargaje, to saboda haka sai su samu dama su shigo. Shi yasa a koda yaushe suna da tabbas babu cikakkiyar damar da take ba su damar wargaza ƙasa shine face su haɗa faɗin ƙabilanci, domin sun yi a Rwanda, sun yi irin wannan a Sierra Leone, sun yi a Liberia, gashi can yana faruwa a Sudan, kowa ya gani. Tun daga Darfur suka zo suka haɗa faɗin ƙabilanci a Darfur, yanzu faɗan ya riga ya game Sudan baki ɗaya, komai ya wargaje. To yanzu next target nasu shine Najeriya. Najeriya kuma ba ruwansu da ƙasashen Yarbawa, ba ruwansu da ƙasashen Inyamurai. Ina ne target ɗinsu? Shine Arewa. Me yasa suke son target ɗinsu shine Arewa? Abubuwa ne kamar haka guda biyu. Na farko, idan Arewa ta rushe, dole za a yi Biyafara. In aka yi Biyafara, waɗanda za su dinga control na Biyafara su ne su Turawan, domin su ne suka tsaya musu, su suka ɗaure musu gindi, shi yasa suke so in an balle, to kun ga Biyafara nasu ne. Saboda haka sai su je can su ci gaba da iban mansu. Haka idan an balle, ba su da matsala da Yarbawa, domin Bayarabe, ban ce dukansu ba, majorityn su boko ya fi musu komai, kuma boko addinin Bature ne. Shi ya sa ma kuka ga yadda ake yin bokon ya zama na cewa ƙarƙashin tsarin su ake yi na maguzanci, ba asalin bokon suke koya mana ba. Domin in na rantse na ce tun da aka fara boko a Najeriya har yanzu ba a yin reza, ina jin ban yi kuskuren rantsuwa ba, reza har yanzu ba a yi. Kaga ko ai in dai haka ne ko akwai cuta, akwai mai ha'inci ƙarƙashin bokon da ake koya mutane. Ta yaya ne mutanen su na kera jirgi, waya, yan firamare ke kera waya, agogo kuwa yan nursery ke yin agogo irin su China da sauransu? Amma Najeriya har yanzu wanda ya kai professors ma har yanzu ba mai yin reza cikin professors da muke da su. Kaga ashe in haka ne akwai ha'inci cikin bokon da ake koya mana. To saboda haka shi yasa ba su da matsala da waɗancan ƙasashen in an balle. Ina ne matsalar su? Shine Arewa. Kaga in ka kalli wannan mahangar zaka ga a siyasance kenan. To in ka koma kuma a addinance, a yanzu da baya ma, tun daga jihadi na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, a gabaki ɗaya ƙasashen Afirka kaf, kai a duniya, babu inda gurguzun musulmi suke kuma suke riko da addinin musuluncin kamar Najeriya ta Arewa. To shi sa in sun wargaza wannan, sun jefi tsuntsu biyu da dutse nawa? Da dutse ɗaya. Kun gane ai lissafin su. To shi sa suka ga ya za su, shi sa sai suka ga ya kamata su zugo waɗansu waɗanda tun asali dama maguzawa ne. Tun asali maguzawa ne. Jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da gafara, yayi kaca-kaca da danginsu waɗanda suke ƙoƙarin dasa maguzanci a Najeriya ta Arewa, ya wargaza su, ya tabbatar da tauhidi. To yanzu sai suka zugo su cewa an kashe iyayensu da kakanninsu a matsayinsu na Hausawa, kuma ƙasar Hausa, ko in ce Najeriya ta Arewa, arewacin Najeriya, su Hausawa nasu ne.
To kai tsaye a ramma, wai shin ita wannan duniyar dukanta, shin wai shi mutum ɗan gari ne ko a'a shi ma baƙo ne? Je kan mun hal ata alal insan.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Ya isa aran. Allah subhanahu wata'ala iya wannan gabar, saƙon da Allah yake isar mana shine wannan duniyar da mutane suke gani an yi wani zamani, duniyar na nan, mala'iku na nan, Allah na nan, ɗan adam bai zama ba, lam yakun shay'an madhkura, bai zama wani abun ambato ba, ma'ana ba a maganarsa, ba a yayinsa. Kuma duniyar, malamai suka ce an taɓa yin wata halitta a ciki waɗanda sun zauna cikinta har suka yi wa Allah ba daidai ba, ba daidai ɗin ba da suka yi, Allah ya ga ya kamata su ma ya tafiyar da su, domin ba abin da yake buƙata ba kenan. Abin da zai tabbatar maka da wannan dalilin, koma cikin Suratul Baqara, inda Allah subhanahu wataala ya ce mala'iku inni ja'ilun fil ardi.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Me suka ce?
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To kaga kai tsaye a nan, kamar yadda aran ya jawo mana aya, lokacin da Allah subhanahu wataala ya labarta wa mala'iku zai sanya ɗan adam a ban ƙasa, mai mala'iku suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Shin ka sanya waɗanda za su zo su yi barna a ban ƙasa, su zubar da jini? Muhallin shakin namu shine, ya aka yi mala'iku za su sun san gaibu ne? Ya aka yi suke da masaniyar in an halicci ɗan adam zai zo ya barna ya zubar da jini, kuma gashi ana yi? Sai malamai suka ce a'a, ai mala'iku suna da sanin cewa a baya an taɓa yin waɗansu halitta waɗanda suka zauna a duniya suka yi wa Allah saɓo, mala'ikun aka turo suka ragargaza su, suka karkashe su. Ma'ana Allah ya tafiyar da waɗancan, Allah ya mai da duniyar ya rufe da ƙarfin kudura, ba da ƙarfin ƙofar gari irin ƙofar garin ku ba, a ƙarfin kudura aka ja ta aka rufe, saboda nan gaba ana son za a tattali wani wanda yake shi ne ɗan adam a sa shi a cikinta. Kaga ashe kenan in dai haka ne, ashe kaga ɗan adam a duniya asalinsa baƙo ne. Mu dawo Najeriya. Idan muka dawo Najeriya, duk wanda ke jin cewa shi asalin Bahaushe ne, kama samu na asalin wanda yake a danginsu, in an ƙirga mutum 1000 ba za a samu Bafulatani ba ko ɗaya. To in ka same shi, kai shi Nijar, dan Nijar ne. Domin asalin Hausawa ba in ji ni ba, in ji Yusuf Maitama, ɗan masanin Kano, wanda kai ka san duk Hausar da kake takama da ita, takalmin gidan ɗan masani ya fi ka zama Bahaushe. Takalmin da yake sakawa wallahi ya fi ka zama Bahaushe. To ɗan masani da kansa ya fito, kuma abin nan an ɗaura shi a social media, maganar ɗan masani ɗin. Ɗan masani ya ce asalin Hausawa daga ina ne? Daga Nijar ne. Iska ta koro su suka tare a garin Gobir. To wannan iskar ce ma aka sa mata suna daga Gobir din ne ma ta garin Gobirawa ya samu wannan iska, ya samu wannan sunan daga waccan iskar da ta koro Hausawa. Ashe kenan Bahaushe in ya zo yana kuri yana cewa wani wanda ba Bahaushe ba arewa ba garinsa ba ne, ashe shi ma menene? Ashe shi ma bako ne. Sai ka ce masa to mu taru mu bar garin mu duka, domin yadda na zo haka kai ma ka zo. Mu tafi kai tsaye kan maganar kabilanci. Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqna
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nasu, sai Allah ya kira mutane baki ɗaya. Kaga inda ce aka ce ya ayyuhal ladina amanu, kaga sai Jacob da John da Rebecca sai su ce ba da su ake ba. Amma sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, domin duniyar tasa ce. Yana da damar ya kira kowa, ko ka amsa ko kar ka amsa, akwai sanda zaka amsa au an au karhan, ko ka so ko baka so ba. Shi yasa sai Allah, saboda duniyarsa ce tasa ce, ya ce ya ku mutane, lallai tabbas ni mu muka halitta ku min zakarin wa untha, daga namiji ko daga mace da namiji. Waje Allakum shu'uban, muka sanya ku ku zama dangi dangi, wa qaba'il, muka sanya ku ku zama kabilu, An gane ko? Me dalili? Sai Allah ya ce lita'arafu, dan kurin kusan juna, ba dan wani ya dinga yi wa wani kallon hadarin kaji ba. A ƙarshe sai Allah ya ce inna akramakum, ga asalin saƙon da Allah yake son isarwa. Hakika wanda yake da matsayi da daraja a cikin ku ba Bafulatani ba ne, ba Bahaushe ba ne, ba wani Bature ba ne mai wata fata yellow yellow ko jaja jaja. Allah ya ce atqakum. Allah ya ce wanda ke da tsoron Allah kurin shine, ko shi yafi kowa baki. Yo ai ka gama kwalliya da fatarka, ka gama komai, in kai kafi kowa kyau a duniya, sai ka samu Bilal baki ne a aljanna, kamar yadda hadisi ya tabbatar mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya ce, "Bilal, wani irin aiki kake na ji takonka a bayana?" Ka duba, ka duba, Bilal Baƙuraishe, Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowa kyan nasaba cikin Ƙuraishawan ma, farin Balarabe yana gaba, amma ga baki ɗan Habasha na binsa a baya cikin gidan aljanna. Ai kaga ƙarshen an yi jana'izar kabilanci a musulunci, an gama. Ba a magana ta nan gurin, ba a magana kabilanci a musulunci. Ba haka ba ne ba? Wanda Allah fa ya fi so, wanda Allah ya fi ƙauna, fari Balarabe, gashin sa habba ya babu wata mace mai yawan gashi wacce ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yalo yalan gashi, gashi mai kyau irin nasa. Amma duk da haka Allah ya fatali da kabilanci, ba a maganar zakurin aka ga Bilal a bayansa sun shiga tare, kamar yadda malam ya kama mana, ga Bilal, ga Qurayshawa, ga Larabawa masu nasaba, amma ga Bilal shine ladani a masallacin dan gatan Allah, ma'aikin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baka buƙatar yanzu a zo a ce maka kabilanci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai shi makabartar tarihi, ba a maganarsa. Ayoyin ƙarshe da zan faɗa akan abin da ya shafi kabilanci, akwai ko kuma malam mu je ayoyin. Allah subhanahu wataala cikin Suratul Ali Imran ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Na'am. Je ka, je ka.
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Kira masu imani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Gane saƙon ba, faɗa ayar gaba.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Je ka ayar gaba.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض
Ya nan ya isa. Aran ma ya kamar ga mutane sun kosa. Wato waɗansu ayoyi ne nan, gwalagwalan ayoyi. Waɗannan ayoyin sun sauka ne dalilin wani kabilanci da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Guda ina jin in ban manta ba guda biyar ne, suna nan jere cikin Suratul Ali Imrana. Abin da ya faru, kisar da nake so in kawo ta gaje, tana da ɗan tsayi, amma zan yi quoting nata in ɗan yi ta kasiri. Akwai wani Bayahude ana gaya masa Shasa bin Qais al-Yahudi. Wannan Bayahude ne. Bayan Bayahude ne, Tsohon Najadu ne cikin Yahudawa ɗin, ya tsani musulmi da musulunci. To wannan ba Yahudan wata rana ne cikin tafiya, saboda haka sai ya wuce ta inda ƙabilun da suka fi kowaɗanne ƙabilu girma cikin ƙabilun Laraba wanda ke garin Madina, sai ya wuce su suna zaune suna tattaunawa, ma'ana suna zaune suna hira tsakaninsu, suna tattaunawa, suna ba juna shawara. To su kuma waɗannan ƙabilun, shi wannan ba Yahudan yana da masaniya, tun da dama su abokan zaman su ne a Madina, yana da masaniya kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙabilun Laraba wannan waɗanda suke su ne Aus da Khazraj, ƙabilu ne waɗanda suke faɗa suke da juna, ba su shiri, gaba suke yi. To koma wasu suka dunkule suka koma suna shiri, kamar yadda a yanzu Bafulatani da Bahaushe suke shiri, to kamar waɗancan su ma haka a wancan zamanin suka dunkule suke shiri da juna. To wancan ba Yahudan, wannan dunkulewar da ya ga waɗannan ƙabilu sun yi, sai ya ɓata man rai, sai ya ga cewa ya kamata a ce waɗannan ƙabilun kansu a rarrabe yake, shine za a samu dama a bawa Annabi matsala. Amma in kansu na haɗe a matsayinsu na musulmi, ba za a samu matsala ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka akwai wani yaro saurayi da yake tare da shi, shi wannan Bayahudan, sai ya aiki yaron ya je cikin waɗannan ƙabilun Larabawa guda biyu da a yanzu shiri suke da juna saboda zuwan musulunci. Ya je, idan ya je ya tuna musu gabarsu ta zamanin jahiliya, kamar yadda a yanzu aka turo 'yan iskan gari suke tunawa masu rangwamen imani da hankali da tunani, wai asali a da Shehu Usmanu wai ya yaƙi kakanninsu. To kai kakankan da yake bautar Tsumburbura, yake bautar Lata da Uzza, dan ba da bambanci da masu bautar Lata da Uzza, to me amfanin sa a wajenka? To saboda haka kamar haka sai suka zo su ma, sai waɗancan Yahudawan suka je suna tunawa waɗancan ya waɗannan Larabawan cewa a da fa kun kasance kuna kaza, kuna kaza. Suka sako wani waƙe wanda zai motsa musu gabarsu ta asali. Wannan abun ya sa waɗannan Larabawan sai waccan gabar sai ta motsa. Motsawa take da wuya, sai ɗaya daga cikin 'yan kabilar Aus, sai wani ya ɗauko makamai, ya hau doki, ko kuma in ce ya shirin faɗa, shi ma ɗan waccan ɗaya kabilar ya shirin faɗa, kaga za a koma ruwa kenan. To wannan kaɗan kenan daga cikin sharrin Yahudawa, kamar yadda yanzu mu ma suka cillo mana. Kaga tun asali tashabahat qulubuhum, zuciyoyinsu sun yi kama da juna, da Yahudawan jiya da shekaran jiya, da Yahudawan yau da maguzawan yau a Najeriya. Kaga saboda haka sai suka zo sai suka yi ƙoƙarin haɗa wancan faɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labari, ya zo ya tsawatar musu. Tsawatar musu ke da wuya, sai Allah subhanahu wataala ya sauke ayoyin nan da malam ya karanto mana su guda biyar a jere. Allah subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u fariqan minal ladina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Idan kuna bin abin da Yahudu da Nasara arna suna gaya muku a matsayinku na musulmai, wallahi za su sa ku yi ridda bayan kun bar imani. Domin daga lokacin da ka ɗau takobi ka sare wuyan ɗan uwanka musulmi, to ina sauran imanin ka yake? Ai an samu matsala. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatullahi wa fikum rasulu. Ku tuna ba, wa kaifa, ta yaya ne za ku koma arna? Domin gwara mu dinga ba su sunan su na asali, arna shine sunan su da Hausa, karka wani zai kana yin kara. Saboda haka wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatullahi wa fikum rasul. Sai Allah ya ce: wa man ya'tasim billahi faqad hudiya. Duk wanda ya nemi taimako daga Allah, ya yadda Allah ne mai yin komai, to lalle wannan zai samu shiriya, ko Allah ya shiryar da shi wanda yake hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wataala sai ya ce mi: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Allah sai ya ce: ya ku waɗanda kuka imani, wato ya ku wanda kuka imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoro, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar a cikin ku wanda ya mutu yana faɗan kabilanci, kamar abin da ake nunawa kenan ana. Idan ka yadda ka mutu kana faɗan kabilanci, na rantse da Allah ka mutu irin mutuwar zamanin jahiliya. Allah ya tsare mu. Me ayar gaba?
Wa'tasimu bihablillahi.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an. In baka gane ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce: wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ku musulmai, ku mu'minai, da ku ake, ku tattaru a igiyar Allah baki ɗayan ku, ku haɗu a wurin. Ma'ana abin da ya haɗa ku, ko abin da ya haɗa Bafulatani da Bahaushe a Najeriya, babban abin da ya haɗa su bayan auratayya, bayan koma me, shine la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Mu kuma wannan kalmar a gurinmu ta fi uwarmu, ta fi ubanmu, ta fi duk abin da muka mallaka ya ƙare, in dai muna tare da wannan kalma din. To sai Allah subhanahu wataala ya ce a tattara akan wannan kalmar, kar a yadda matuƙar ana furta wannan kalmar a samu matsala.
Wala tafarraqu, kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna fa, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala yayi akan ku a zamanin baya, zamanin jahiliya. Kamar idan kai yau kana tsammanin cewa kai musulmi ne, baka taɓa yin bautar gunki ba, baka taɓa yin bautar gumaka ba, baka taɓa yin maguzanci ba, idan an je cikin iyaye da kakanni na can baya, watakila akwai wanda ya taɓa yi. An gane? To inda ba a samu an yi jihadi, watakila musulmai sun yi ba, mai yiwa kai ma da yanzu me kake? Da yanzu ba mamaki kana bautar tsumburbura, kana bautar gumaka, kana bautar, ko kuma in ce kana maguzanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, ai kanu ala shafa hufratin, ai kun kasance a wancan lokacin fa kuna gabar wuta. Ma'ana duk wanda yake maguzanci a ina yake? Gabar wuta yake. Abin da ya rage ya shiga wutan kurin mutuwa kawai ta rage, da ya mutu can za a jefa shi. Domin fa anqadhakum minha, saboda haka sai aka tsamo ku, aka tsamo ku daga ciki. Me ya tsamo ku? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma bin sa ne tsira, kauce masa shine fadawa cikin waccan wuta din. Fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna. Sai Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Allah ya ce daga cikin ku lallai a samu waɗansu al'umma, waɗansu mutane, yad'una ila alkhair, su dinga kira akan alkhairi. An gane ai? Su dinga wa'azi, su dinga faɗa mutane gaskiya. In aka rasa masu cewa mutane faɗan kabilanci haramun ne, ba daidai ba ne, al'umma za ta halaka gabaki ɗaya. Haka ne? To sai Allah ya ce a samu waɗansu daga cikin ku, a samu waɗansu yan gaske, yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce wa ulaika humul muflihuna. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim. Kar ku zama irin Yahudu da Nasara, waɗanda an gaya musu gaskiya, ga Annabi suna gani, suka kiyarda, suka kauce, suka farraka, suka yi gida-gida, kowa ya tafi yana yin bautar abin da ya ga dama. Kar ku yi haka. Kar ku zo kuna bautawa abin da ba Allah ba, kamar abin da ake nufi kenan. An gane ko? Min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan gaskiya ta zo musu, su waɗancan suka yi haka. Kar kuma a yau, bayan ga Qur'ani, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da gangan amma ku kauda kai saboda kabilanci. To a ƙarshe, abin da nake so kurin in faɗa shine saƙon da nake so in kawo. Kamar yadda ake kururuwa, tunda Fulani, ko in ce waɗansu daga cikin Fulani tsageru, ana ganin bidiyon su a cikin daji suna yin ta'addanci, suna kashe mutane. Sai aka ce to tunda haka ne, duk inda aka ga dan Fulani wai yanzu shine abin da ake rurawa kurin abin maka dan ta'adda ne dan uwansu. To shikenan, sai mu muka ce in dai za a yi, mun yadda, in dai za a yi awo da wannan kwanan, mun yadda. To mu ma ga shawarar mu, a yi irin wannan awon a gani, dan ya kamata in dai za a yi adalci, to ya kamata Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Me ya ce?
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله إن الله واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am, Allah ya saka maka aran ma kai ƙoƙari yayi. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kaddan jin kana dan kar dan saboda kana jin haushin wasu mutane, wasu al'umma, ka kasa yi musu adalci. Sai Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah akan wannan, inna Allaha shadidul iqab. Lalle ku sani Allah subhanahu wata'ala mai tsananin akuba ne. Idan ya damki mutum akan rashin adalci, ba zai kai labari ba. To shikenan, awon da muka ce ayi da Allah a Najeriya, tun kafin a haifi waɗansu a cikin mu nan, yaran cikin mu sun ji labarin wani mutum da ana ce masa Anini. Aninin nan cikakken ɗan iska ne, tantagariya, ɗan fashi ne, ɗan kidnapping ne, matsiyaci ne na yankan shakku, yana kashe mutane, ya sace musu kuɗi, ya da abin da ya ga dama. Anini ɗan ina ne? Anini mutumin Edo ne, ɗan Edo ne. To saboda haka, saboda Anini ya yi ta'addanci, ya yi abin da ya ga dama, da mutanenmu da 'yan Edo suka kashe kwanan nan mutum 16 ko 22 a wani ƙaulin. An gane? To idan irin wannan awon za mu yi wa 'yan Edo, yanzu sai mu ce dukkanin mutanen Edo 'yan ta'adda ne, tunda Anini ɗan ta'adda ne, kuma sannan an kashe mana mutum 16 ko 20. In mun yi haka, mun yi adalci? Mu addinin mu adalci ya koya mana. In ka sako daga kan maganar 'yan Edo, idan aka kalli Inyamurai, su ma za a yi musu awon irin awon da ake wa Fulani.
Extension, extension. A zare mana.
Idan muka ɗauki Inyamurai, afuwan, idan muka ɗauki Inyamurai, idan su ma aka ce za a yi musu awo irin awon da a yanzu waɗannan marasa mutuncin suke wa ƙabilar Fulani general gaba ɗaya. Mutanen Ibo kowa ya sani sun shafa shekaru suna faɗa akan kafa ƙasar Biyafara. Haka ne ko ni ne ƙarya ba daidai ba ne? Eh, kuna tare da ni? Shin wai Biyafara Inyamurai ke yi ko Hausawa ke yi? Har yanzu babu ƙididdigar lissafi na abun da 'yan Biyafara suka kashe wa 'yan arewacin Najeriya. Hausawa, an kashe Hausawa 'yan sanda, an kashe sojoji, an kashe DSS, an kashe civilian, wannan kan ba adadi, wannan kan tirela tirela aka kashe. Amma har zuwa yanzu baka da dalili a musulunce, baka da hujjar da zaka ce duk wani Inyamuri ɗan ta'adda ne. Ko kana iya faɗan wannan? In kai haka baka yi adalci ba. Bayan wannan, in ka ɗauki 'yan ɓangaren Yarabawa da suke ƙoƙarin kafa ƙasar Oduduwa, 'yan ɓangaren Yarabawa, it was Buhari regime, tun da Buhari ya fara gwamnati har ya ƙare, akwai wani ana ce masa Sunday Igboho, kullum ina buga misali da shi. Ba irin barnar da bai ba. Ya yi shelanta cewa baya son ganin duk wani ɗan arewa Bahaushe a ƙasashen Yarabawa. Ya ce su fita, in ba haka ba ya kaddamar da hari a kansu. Kuma a haka yaransa a wancan lokacin suna ci gaba da kashe mana mutane ba dare ba rana. Amma duk da waccan barnar da su Sunday Igboho suka yi a ƙasar Yarbawa, yanzu kana da damar, in dai adalci za ka yi, ka ce ga baki ɗaya Yarbawa 'yan ta'adda ne saboda Sunday Igboho? Ba ka da wannan damar. Abu na ƙarshe, misali na ƙarshe, ko in ce misali na biyun ƙarshe, a nan Plateau akwai ƙabilar Birom. Birom kowa ya san irin ta'addancin da koyo da daddaren nan in sun samu dama sai sun yi. Waɗansu daga cikinsu, haka ne ko ba haka ba? Suna kashe mana mutane ba dare ba rana. Sai a ce duk ɗan Plateau, tun da Birom 'yan ta'adda ne, in an ga ɗan Plateau a sare makai. In an yaka an yi adalci? Ba ya adalci ba. Sai na ƙarshe, su waɗancan da suke kiran kansu 'yan ƙungiyar Hausa zalla, su suke kira a kashe 'yan Fulani duka duk inda aka gansu, ko da limamin masallaci ne na ɗan Fulani ne, a sare mai kai. Saboda haka to ƙungiyarsu ta Hausa zalla, dan Allah, duk inda aka kama informer guda ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, za ka samu guda hudu a cikin biyar duka Hausawa ne ko kuma Fulani yake kamawa. Informer nake magana, ba wai 'yan kidnapping ba, informer. To in aka ce tunda ana kama informer Bahaushe, to yanzu duk Bahaushen da aka gani informer ne a yanke masa hukunci irin na informer. Dan Allah, su da suke son su kashe Fulani, su za su kai labari? Ba za su kai labari ba. To saboda haka wannan misalin shi kadai ya isa. Kun ga mun kawo misali na ayoyi, mun kawo na hadisai, mun kawo na hankali. Ya dabara ta rage wa mai shiga rijiya, in ya ƙi ji, wallahi ba zai ƙi gani ba. A ƙarshe, abin da nake so in rufe da shi shine, ku sani ya ƴan uwa, wannan yakin da aka tunkaro mu da shi yaƙi ne wanda an daɗe ana shirya shi, kuma yawanci ba a Najeriya ake zama a shirya shi ba. Yawancin masu assasa shi ba 'yan Najeriya bane ba. Akwai waɗansu a Ghana, akwai waɗansu a Kamaru, akwai waɗansu a Chadi, akwai waɗansu gamin gambizar 'yan Nijar da ba mazaunan Nijar ba, duka akwai hannunsu cikin wannan. Sannan akwai 'yan Najeriya. A cikin 'yan Najeriya akwai wata tsinanniya karuwa ce kai tsaye wacce ana kiranta Kaltume Alum Tami. Duk wanda ke hawa social media ta san mu, mun santa, amma a media, domin ba wanda ya taba ganin fuskar ta, domin buya take. Tana rayuwa tsakanin Faransa da Poland, ba ta zuwa Najeriya. In za ta zo Najeriya ma sai dai aka kawo ta, ina jin cikin akwati irin ta kaya, domin neman ta ake ruwa a jallo. Kuma muna da tabbas in Allah ya so ya yarda nan kusa sai an kamo ta da hannu, in Allah ya so ya yarda. Saboda haka to abin da nake so in gaya wa Hausawa, ai ya ko kuma in ce bara gurbin cikin su da suke bin wannan matar, ya ishi Bahaushe in dai zai bi wannan matar, ya ishi mutum abun kunya a ce kai a matsayinka na jarumi, wanda in an koma zamanin jahiliya ma ƙasar Hausa ta ƙware wajen wannan sarkin na faɗa da wancan wajen jarumta, amma sai a waye gari a ce wai Kaltume mace yanzu ita za ta jagorance ka aje a ga yanko kawunan Fulani. Yanzu kai yanzu kwamandar ka mace ce, kuma macen ma da mai tsoron Allah ce, sai mu ce watakila in yakun minkum Mi'atun ko ba haka ba ne? To wata da mai imani ce, sai mu ce in ku 10 kuna da imani, mai yiwuwa ku kashe Fulani 100 in ba su da imani. To macen karuwa ce yar tasha, kaga ai ƙarshen ci ba yake nan. Saboda haka to abinda muke so mu gaya muku, na rantse da Allah, wannan rigimar ba ta da riba ko ɗaya gurin Bahaushe, ba ta da riba ko ɗaya gurin Bafulatani. Idan Bafulatani ya kori Bahaushe, ya faɗa ya kashe Hausawa daga Najeriya, na rantse da Allah sauran ƙabilun da ke jin haushinsa za su zo su hau kansa, shi kuma ya gama yawo. In Bahaushe ya samu sa'a a gigi na haukan waɗansu daga cikin Hausawa, aka ce wai yau, wai in ma ta faru ba don wannan kan dama dai dama dai ne irin na yara, tsautsayi ne, ba ma zai faru ba, amma dai min babil misal, bara mu kawo misali. A ce yau a wayi gari arewacin Najeriya Fulani su ce, "Kai, tunda kowa zuwa yi Najeriya nan, mu ma zuwa muka yi, ina ne garinmu na asali? Mu tattara mu tafi, mu bar iya Hausawa mu gani." Wallahi Bahaushe ko sati ba za a yi ba sai an korar daga Najeriya. Haka ne, domin Bayarabe bai son zaman ka a Najeriya, Inyamuri bai son zaman ka, ya barka ne dan dole, dan wannan haɗin kan da kake da shi tsakaninka da Bafulatani. Saboda haka in ka yadda ka wargaza wannan haɗin kan, ka wargaza rayuwarka ta yanzu, ka wargaza ta gaba, har abada ka daina rayuwa cikin jin daɗi, ka koma ɗan gudun hijira, addininka ya wargaje, ƙabilarka ta wargaje, da abin da kake da shi na arziki ya wargaje. Da wannan ba sai na ja dogon magana ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.